Ɗan cana. Yaro baya haye baya ye. Hannu wuta, ƙafa bulala. Zaki na dogon daki da ka mai kayan gaba, yaro baya haye ma. Daga 'yan gudu da zuwa 'yan Jamus. Daga 'yan gudu da zuwa 'yan Jamus. A gode ma Alhaji Tanko, daraktan magina, bare na ba da halin girma.
Assalamu alaikum masu sauraron, barka da kowa, ina kowa fata alkai da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. Ala Aliyu, mai gida Aliyu, abin da ya sa na zo ina neman ka saboda abin da ya min zafi shine wanda ni kuda mu ba wani taimaka min da ake a harkar dambe. Saboda ni kudawa na riga na fidda su kunya, ba wai tun yanzu ba, ba ma wai tun yanzu ba, tun da na riga na fidda su kunya. To ni ba wani game da taimaka min da ake a harkar dambe, saboda inda ana taimaka min wannan yaron ba zai fidda ni ba a haka wannan a wannan wasa da muka buga ni da shi.
To menene yasa ka ce kudawa ba sa taimaka maka a harkar dambe?
Eh to, domin Allah, abin da yasa kudawa ba su taimaka min, saboda ni na gani, ba kuma tun yanzu ba, ni tun da ma ni na gani ba a taimaka min, saboda ba ta ni ake ba, saboda ko kira na ba a yi a ce Dogon Aleka ga wannan abu, in ana harkar gasa a ce ga wannan abu, ka je ka nemi taimako, ka je duk inda kake so ka nemi taimako, saboda Allah ya baka nasara, mu ma ka fidda mu a cikin kunya.
Dogon Aleka, na fahimce ka, akwai ɓangare uku ne a harkar nan ta dambe. Akwai Gurmada, akwai Jamus, sannan akwai ku kudawa. Kana to ka ce min yanda su ɓangaren kuda, ɓangaren Jamus da ɓangaren Gurmada suke taimaka yan damban su, ku ɓangaren ku na kudawa ba a taimaka maka haka, ko kuma duka yan dambe ne ba a taimaka su na ɓangaren kudawa?
A ni gaskiya game da ɓangaren, kaga yanzu arewa, domin Allah, a game da wannan ma damban da muka wannan yaron an taimaka min sosai yanda baka tunani, saboda masu gidajen shi wanda suka turo mai kuɗi wanda za a taimaka mai. Kai yanzu da kaga wannan damban na jiya, kai ka san yaron nan ba wai ƙarfin shi ba ne ba, saboda bayan da za a yi wannan yaron kowayen dambe na riga na fi shi, ko fara damba na riga na fi shi. Ta yaya za a ce wannan damban, a ce yanzu mutum mai hankali ya duba wannan damban ya ce wai yaron nan ya fi ni, wai wani gas ko wani abu matakaicin haka, a ce wanda za a ce yau gashi yau wai ƙoƙarin shi ne yasa ya fi da na wannan harkar wasa. Kuma sannan Gurma da yanda ake taimaka wa Gurma da su ma yanda ana taimaka musu fiye da yanda ake taimaka wa kudu. Kudin ma ana taimaka musu, akwai wanda ake taimaka musu can, akwai wanda ma ni bayana suka shigo harkar dambe, amma an fi taimaka musu a kaina. Eh, saboda taimakon da ake masu ni ba a yi mun, saboda kuma ko wanda suka shigo harkar dambe a bayana, wallahi gudunmuwar da na ba da a kudu, wallahi su ba su ba da ta ba.
Wai abin da kudawa suke cewa, wai kai baka fidda su kunya a harkar dambe, musamman an zo final.
Ni to ai saboda ba a taimaka mu, akwai wani ba kuɗin wanda ya turo min da kuɗi ya ce min yau Dogon Aleka gashi in je ga malami na, ko kuma in je wani abin nan a zo a gaya mun. In kuma akwai wanda ake turo ma yana bani, sai a zo a gaya mun waye shi wanda yake turo mun, ake turo mai yake bani, wanda za a ce yau gashi na je na wajen malami na. Ni ba wani taimaka min da ake yi. To ta yaya za a ce kai mai gida Ali ba a taimaka ma ba? To ta yaya za a ce kai ka fidda mutane kunya? In ka lura a harkar dambe tun kafin abin nan, kai ka san ina yin ƙoƙarin zuwa wannan abin nan matsayin. To amma me da na zo matsayin, saboda hankalinsu zai tashi, arewata ko gurma da hankalinsu zai tashi zai dawo kaina, saboda me? Sun san ni ne zan iya ba su matsala a game da harkar. To shine za a yo kaina a zo saboda a rage min ƙarfi, a rage min fawa. Kaga aka gama da ni shikenan, duk wanda za su haɗu da shi ba zai taɓa ba su matsalar da ni zan ba su ba. In banda ma Allah yana so na, Allah yana ƙaunata ya ni fa harkar dambe da ka gani, mai gida Ali, ni a ciki na take. Kuma wallahi ni na san Allah yana so na, kuma Allah yana tare da ni, kuma ina tare da mahaifiyata lafiya. Shi yasa Allah yake taimako na, kuma ina taimakawa mahaifiyata, kuma kullum mahaifiyata ta neman addu'a.
Dogon Aleka, ka kai a damban gasa, ka zo damban gasa a kusan kala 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 kala, ka zo kusan semi final, wani ka zo ma final.
To in na fahimce ka, Dogon Aleka, za mu ce duka a wannan dambayan da ka zo matsayi kamar irin wannan, babu wani dan kudu da ya kawo maka wani taimako akan ya taimaka maka da wannan irin gudunmawa?
To ni mai gida
Misali ko na asiri ko na wani abu, ko a ce a baka a ce gayi ka je ka je ka ba malamai.
Ba wani wanda ya kawo mun wani asiri wanda za a ce yau gashi na je final, za a ce in kuma akwai shi, ai daman na riga na faɗi ma, na ce in akwai shi ya fito ya magana ya ce gashi wanda ya bani taimako, wanda zai ce min gashi da Allah in je in ba malamai na a biya mu a min roƙon Allah ko kuma a yi min abin nan dai akan Allah ya bani nasara. In akwai shi ya fito ya magana mana.
Haka ne.
Ni na gaya ma ba wanda ya taɓa ce min yau gashi, yau Dogon Aleka gashi wannan in je in abin nan malamai na in ba su su yi min roƙon Allah ko kuma in je gashi gashi. Ni ba wanda ya taɓa yi min wannan. Duk final ɗin da nake zuwa ni Allah ne yake bani nasara nake zuwa.
To kenan Dogon Aleka, na fahimci wannan abu da kudawa suke maka yana bata ma rai.
Gaskiya wannan abu yana ɓata min rai sosai saboda rashin taimaka min da ake yi. Yau kudu inda ta san matsayina ni a harkar dambe, wallahi kuda mu ba za su sakan ba, saboda ni kudu na riga kuda na riga ne musu na fidda su kunya, na fidda su kunya su kansu. Eh, in sun shiga group can suke magana, zaka ga an ɗora damben da wanda na yi, wanda in an ce ga wani ya buge wani, zaka ga an ɗoro damben da ni na fidda su kunya. Eh, ka ga an ɗora dambe na ana cece kuce a wannan damben na, zaka ji ana magana a kan shi. To ni yanzu inda a ce ana taimaka mu a harkar kudu, wallahi da yanzu na fa abin nan. Yanzu inda arewa nake, yanda nake wannan performance, wallahi Allah mai gida Aliyu, sai an fi taimaka mun akan yanda nake zaune a kudu. Kuma ni abin ma ni ya fara isa ta yanzu haka ina nan ina shawara, dan saboda na gama yanke shawara, to ni na kawai zan riga zan daina buga wa kudu dan ba kawai.
Gaskiya ne. Yanzu kenan na fahimce ka, Dogon Aleka, kana shirye-shiryen barin makudin gaba ɗaya kenan.
Ina shirye-shiryen barin kudu insha Allah, saboda ba a taimaka mu ba.
Akwai akwai inda kake tunanin zaka koma?
Ni ina in Allah da ina arewa zan koma.
Haka ne.
Arewa zan koma ci gaba da wasa.
To kenan Dogon Aleka, idan aka ce yanzu ka koma arewa, kana ganin zaka samu taimako kenan kamar da sauran 'yan dambe suke samu?
Insha Allah na tabbata yanzu ina koma arewa sai an anshe ni hannu.
Gaskiya ne.
Saboda ai yanzu ƙarfi na bai kare ba, har yanzu ba wani dan damban da za a ce yau ina damba, wallahi wallahi duk dan damban da za a mu ce yau ina damba noman ni da shi, ba wanda zai gagara a harkar damba, ba wanda ya fi ƙarfi na a harkar dambe.
To yanzu Dogon Aleka, ka sa rana na komawa arewa nan ko baka sa ba?
Saboda Eh, ina nan ina abun nan, ina nan ina shawara ne, ina nan ina shawara mai gida Ali, ina nan ina shawara na koma ta arewa, ina nan ina shawara.
To kusan za mu iya cewa kudawa ka yi musu dambe kala-kala. Ka yi musu dambe, misali bara mu je kan damben da ka fafata da Manu ga shagon garkwancin da a Hadeja, sannan ka zo ka fafata da Bahagon 'yan sanda a Katsina, sannan ka zo ka yi a kusan za mu iya cewa a Kaduna, a Kano, kai da ɗan Alin ɗan Shago.
A Kano, a Kano ni da ba ni da ɗan Ali.
Duk wannan abun za mu ce Dogon Aleka ya kamata a ce su dube ka da idan rahama, su yi maka wani abu, su yi maka wannan abu duk a wannan damben.
To ni wallahi mai gida Ali ba wani abu da aka yi mun. Mai gida na ɗaya ne, shine mai gida Awal Baba, shine kawai a nan Kano ya riƙe ni wanda zai ce yau gashi yana kai ni wajen, sai mai gida Hamisu, su biyu ne zan ce wanda sun riƙe ni, su ne za a ce yau in na zo da abin nan ina za su to kaga yanzu mai gida Hamisu shi ba ma su ƙarfi gare su ba dai, amma dai in dai Allah da na zo na gaya musu, to in Allah da duk yanda za a yi za su yi wanda za su taimaka mu.
To yanzu Dogon Aleka, misali a wannan lokaci idan aka ce misali lokaci yayi ka koma arewa, kai Shagon Aleka ne, za ka canza suna ne ko kuma dai a Shagon Alekan ka za ka tashi?
A ni ina nan zan canza suna.
Haka ne.
Ina nan zan canza suna, zan bar Shagon Aleka. In da dama in na koma arewa kaga dole zan canza suna.
Eh.
Ina nan zan canza suna insha Allah.
Yanzu misali Dogon Aleka, idan aka ce yanzu ga ka a kudu ga ka a arewa, kai kana ganin akwai wanda kake tunanin ba za ka yi damba da shi ba a kudu, ko kuma kowa ko dawa dawa ta hada?
Wallahi wallahi mai gida Ali ba wanda ba zan iya damba da shi ba a kudu. Babu shi, ban ga ɗan damban da zai taso min yanzu a cewa ba zan damba da shi ba. Ban gan shi ba. Saboda na tabbata in yanzu na koma arewa taimakon da za a yi min wallahi ko kai waye sai na buge ka. To amma ban da taimakon, in ban da Allah ke taimako na ma, ka duba matsayin da nake zuwa a harkar dambe. To balantana a ce na samu ƙarfin gwiwa. Eh, ta ya za a yanzu kai mai gida Ali a ce kana da mai hankali kana tunani, kai ka san wannan damban na jiya wanda damban ma wa'anda suka fi wannan yaron wayau na yi damba da su na buge su a normal dambe. To ta ya za a kai daga ganin wannan damban jiya wai ka ce wai wannan damban hau To ni duk wanda ma zai zagen a kudu ya yi dai ya ɗauki alhakina. Kuma wallahi duk wanda ya zaga a kudu na yi na bar shi da Allah ne. Saboda me? Saboda ni ba wani abu da mutum ya kawo min ya ce min wane gashi wanda zan yi. To in da a ce ka ban ne ka ga nema wannan damban shine zaka zaga, amma baka ɗauka ka ban ba dan ka zagan wannan na bakka da Allah. Yawwa, Allah shi zai saka mu.
To wani sako zaka miƙa wa shugabannin kudawa wanda kake zargi da irin wannan rashin taimaka maka da ba sa, wani sako zaka miƙa musu?
A ni ina musu fatan alkhairi, ni ba wani abin nan da zan ce musu, ina musu fatan alkhairi kuma ina roƙon da su gyara abin da suke, saboda me? Mu kar su manta, saboda ba yanzu ba Ebola, yanzu mu ne masu yi, saboda har yanzu ƙarfin mai bai karewa, saboda yanzu ba wanda za a ce yanzu a arewa ko gurma da ya taso wanda za a ce ba za mu iya damba da shi ba, babu. Saboda ni wallahi yanzu a harkar damba kafin wani ba kafin ma wasu kafin ma ni in ta injuri a harkar dambe, ni na tabbata wasu sun tafi. To ko wannan nasifin ma da zaka duba ka gani, ai ko shi zaka ba kanka shawara ka ce eh, Dogon Aleka gaskiya Allah ya mai wani nasibi, tunda kafin in ta injuri a harkar dambe ina daɗewa kafin in tafi, ko ba gaskiya? To amma wanda kuma suka taso a bayana suna daɗewa, kuma ƙarya ne a ce yau baka ga dambe na yau, in dai lafiya lafiya, yau baka ga dambe na ba, gobe baka ga dambe na ba, a sati in dai ina lafiya lau kullum sai ka ga dambe na a sama, kullum sai ka ga dambe na a YouTube. To kaga ko alamun lafiya kenan, ba kuma dan damben da zai ma wannan damben yau ya ma damba ɗaya, gobe ya ma, jibi ya ma, wallahi babu shi, wallahi babu shi daga kudu har arewa. To amma me, ni kuma na san Allah ya ban lafiya, ina da lafiya yau da kullum. Wallahi in dai ina da lafiya ko yau ka ganni in yi, gobe in yi, jibi in yi.
Dogon Aleka, inda kake shirin komawa akwai shugabanni, wani sako zaka miƙa musu su arewatawa?
To Ni ina miƙa wa arewa ta shawara shine da su ko da na dawo arewa to su ɗaukan hannu biyu dan Allah dan annabi, su riƙe ni hannu biyu, su riƙe ni da muhimmanci, saboda abin da aka yi min can baya da Allah su ba su kunya kuma nuna musu eh su suna yi.
Allah Ubangiji na.